Bidiyon yadda aka fara fasa sto-sto kenan na gwamnati a Abuja. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai aka fara fasa wato rumbuna na gwamnati a jihar, wato a Abuja, inda a yanzu haka magana da take faruwa, mutane ne yanzu bila adadin suka fara fasa irin wa'innan rumbun da ake ajiye abinci na gwamnati, wanda kuma abin ya sha bamban da yadda aka sani a da can baya. Wannan dai ya biyo bayan ƙalubalen da gwamnatin take fuskanta, musamman ma da ake ta magana akan cewa kayan masarufi sun yi tsada. Tuni dai ake kallon cewa wannan tsari da yanzu haka aka fara fillo da shi na fasa rumbun gwamnati abu ne wanda ake ta tsoron shi, wanda kuma ana gudun kada ya zamto cewa yana da babban tarin matsala. Tuni dai ake kallon cewa ire-iren irin waɗannan ƙalubale, gwamnati dai yanzu tana cikin wani yanayi na wani hali, inda a yanzu al'umma suke cikin wani yanayi, musamman ma na tsadar rayuwa, inda ko me ka taɓa yanzu ya yi tsada, wanda a yanzu wasu ba sa ma iya sayan kayan abinci. Idan muka koma ɓangaren gwamnati kuwa, inda ake kallon cewa albashin gwamnati bai wuce ƙasa da 30,000 ko 45,000 ba, wanda ake kallo a yanzu a wannan lokacin ba lalle ba ne ya iya sai maka buhun masara ma, idan aka yi duba da tsadar yadda wato shi kan shi buhun masara yake da tsada a wannan lokaci. Tuni ake kallon cewa ba zai iya sai maka ba, inda wasu wuraren ake sai da buhun masara akan ₦60,000, inda kuma wasu guraren ake saida shi ₦57,000 da kuma 56, 58. Shi yasa wasu ke kallon cewa wannan babban ƙalubale ne wanda gwamnati ya kamata a ce ta yi gyara. Tuni dai ake kallon aka ɗora ma wato tashin farashin dala, inda ake kallon cewa na ɗaya daga cikin abin da yake kawo wato yanayi na rayuwa da ake ciki a wannan lokacin. Shi yasa ake kallon cewa akwai babban ƙalubale gaban gwamnatin Najeriya. Ahmad Bola Tinubu dai ya sha alwashin cewa zai kawo ƙarshen ire-iren irin waɗannan matsaltsalu, to amma sai dai zuwa yanzu hakan ta ci tura, inda ake kallon cewa mutane sun fara fasa kayan abinci, musamman ma na rumbunan da suka shafi gwamnati a Abuja. Wannan na zuwa ne tun bayan da abubuwan da suka faru, musamman ma a jihar Katsina, a hanyar su ta zuwa Nijar, inda wata mota ta Dangote aka tarbe ta ita ma, inda aka kwashe kayan abincinta a wancan lokaci. Haka zalika dai wannan shine karo na uku wanda labari yake bugawa, inda ake zuwa ana fasa kayan abinci ko kuma a tarbe mota a kwashe kayan abincinta. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da kayan masarufi suka yi tsada a Najeriya. Yanzu dai kayan masarufi sai wane da wane ne ka iya siyan shi, inda yanzu akwai guraren da da dama ma a yanzu ba sa iya siyan abincin da za su ci. Tare dai in ka kalli wasu yaran ma gidajen, kuka suke yi da irin faman da ake yi a cikin rayuwa, musamman ma na matsin rayuwa na yunwa da ake fama da ita a cikin ƙasar. Yanzu dai yunwa dai ta nema ta ma mutane illa, inda yanzu ake ganin cewa kayan masarufi sun yi tsada, wanda tuni aka fara kiraye-kiraye da gwamnati da ya kamata ta ɗauki matakan da suka dace, musamman ma a wannan lokaci. A yanzu dai komai ya tsaya cak tun lokacin da ake ganin cewa tsadar kayan abinci ya yi yawa a Najeriya, inda dai a yanzu kullum ƙara farashi suke yi, musamman ma idan aka yi duba da kayan masarufi na yau da kullum, wanda a yau idan ka ji wannan farashin, gobe ba shi za ka ji ba, wanda kuma a kullum hauhawa suke ƙara yi ba raguwa ba. Wannan na zuwa ne tun bayan da ake ta ma wato Ahmad Bola Tinubu ƙorafe-ƙorafe a wannan lokacin, inda ake ganin cewa ya kamata ya ɗauki matakan da suka dace wajejen kawo ƙarshen matsalar nan da ake fuskantar ta. Matsaloli dai sun tabaibaye cikin gwamnatin wato Ahmad Bola Tinubu, inda wasu ke ma fara kira mishi da cewa idan har ba zai iya ba ya sauka. Ana dai kallon cewa ya kamata a ce gwamnatin ta yi wani abu, musamman ma a wannan lokacin, inda ake kallon cewa akwai damuwoyi da yawa wanda ya kamata a ce gwamnatin ta ɗauki matakai a kansu. Yanzu dai abin jira a gani shine, shin kowane mataki gwamnati za ta ɗauka akan wannan matsin rayuwa da ake fama da shi, musamman ma a Najeriya a wannan lokaci?